Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan class namu. So kamar yacce na alƙawari, zan yi mana bayani akan sponsor ad. So da farko sunana dai Sadiq Abdullahi from Northern Infotech a program namu na Learn with Sadiq. So shi kanshi sponsor ad wani tsari ne da Facebook suka fito da shi wanda za su tallata maka kasuwancin su ka ta hanyar biyan wasu kuɗaɗe kaɗan wanda bai fi kamar daga 1,000 zuwa abin da ya sama, yanayin yacce kake so. So akwai tsari da ake bi kafin ka tabbatar da an maka sponsor ad, wanda na sa ku yi downloading. Akwai download application da ake amfani da su wajen yin sponsor ad. Da farko dama dole sai kana da Facebook page idan kana da sana'a. Idan ba ka da Facebook page, ka buɗe page ɗinka, sana'anka page. So za ka yi downloading a ads, Meta Ads, a Meta Ads app, gashi kamar yacce kuke gani, Meta Ads. Sai za ku yi downloading Business Suite wanda za su taimaka maku wajen tafiyar da sponsor ɗinku. So daga lokacin da ka downloading wannan application guda biyu, za ka shiga cikin Facebook ɗinka. So in ka shiga page, za ka je gun like pages ɗin da kake da shi. Misali, like bari alamar sponsor ɗin da yake ya post na. So kun ga kamar wannan Sharda University na Indian nan. So in kuka kula, wannan ba ni ne searching ba, kawai na gan shi a cikin timeline ina ne. Ga gun da ya rubuta aka sa sponsor nan gun. So shine yake tabbatar da cewa sun biya Facebook ne su yi masu talla, su kawo masu customers. Kai ma za ka yi, in bidiyo ne kake posting a page ɗinka, za ka iya sawa a Facebook su tallata maka bidiyon ka don ka samu views. In like kake so a page ɗinka, in kuma dai customers kake buƙata, duka akwai. So in kuna tafiya haka, za ku ta ganin sponsor, za ku ta ganin su like Facebook suna sakowa. So kun ga ga wani daga Coursera shi ma. So kun ga Coursera su ma suna biyan su. To don haka ake da ta farkon ka tashi za ka je sponsor ad, ka yi sponsor ad ɗin, za ka je cikin account ɗinka, sai in kana da pages sai ka duba sunan page ɗin da page ɗaya ne da kai. Kamar nan ga page ɗina, pages ɗin da nake da su. So idan like misali kana running wasu page ɗin ne na wasu, shi ma haka. So na shiga cikin page, za ku ga pages ɗin da nake da su da nake kuma running. So daga lokacin da ka shiga page ɗin za ga. So yanzu misali like in ɗauki a Learn with Sadiq, page ɗin nan na Learn with Sadiq, so ko na NIT, duk wanda na ɗauka. So mostly idan ka buɗe sabon page, a su kansu Facebook suna baka $5 kyauta, wato $5, wanda kuɗin Najeriya in kai sa shi kusan 2,000 da wani abun ku zuwa 3,000, wanda kuɗin ba za kawai za ka yi amfani da su ne don kai tallata, ka yi sa sponsor ɗinka. So in ka shiga page ɗinka, duk posting da ka yi a cikin pages ɗinka, so wanda kake da shi, za ku riƙa ganin wani abu kamar nan. Misali ga create ad kuna gani, ko boost post. Misali bari in ɗauki posting da misali na yi. So kamar nan kun ga akwai inda ya bani boost post haka nan gun. So yana cewa in yi boosting post ɗin mu samu mutane da sauransu dai. So irin wannan za ku gani ga wani in post na hoto ne, in na bidiyo ne. Misali akwai like bidiyo da na taɓa yi, za ku riƙa sawa, sai ka je ka zaɓa. Kamar ga bidiyo wannan, zan iya zuwa in yi boosting nashi. So idan na tashi a cikin page ina, zan iya yin ta boosting ta nan ɗin in na taɓa, kuma zan iya yin ta ad. So idan misali like na zo ga gun da aka sa ad, so zan clicking gun, na clicking na shiga ciki. So daga lokacin da na shiga ciki ta nan, zan iya yi option biyu ne zan iya yin. Idan na creating ad ina ta nan, zan kuma iya zuwa ta cikin shi kan shi ad account ɗin. Misali in na shiga, za ku ga gun da zai bani create campaign, in yi adding shi, in creating like campaign na ads ɗin. Kun ga wannan na taɓa yin wani ad. So amma for better in ka shiga ta Facebook ɗin, so akwai wasu abubuwa da zai baka. Me goal ɗinka da kake so ka yi reaching? Idan messages kake so, get more messages a page ɗinka in kai posting. Like na taɓa yin wani sponsor na page, ya zo ina neman messages, na sa message. To kun ga shine recommend. Misali ba shiga WhatsApp ina, you see message irin wannan, za ku ga messages suna kawo maka. Like in na je za ku ga akwai misali za ku ga message daga Facebook, "I saw this on Facebook." Yauwa, so kun ga irin wayannan, misali like wannan go. So wannan kuna gani, kun san direct daga Facebook suke. "I saw this on Facebook, I saw this." Za ka ta ganin su haka, "I saw this on Facebook." So irin wannan shine za ku ga ka reaching, shine target ɗinka na cewa shi a Facebook ka tura masu. Kun ga ga wani "I saw this on Facebook" shi ma. So duk haka. So shine abin da yake nufi wannan kenan, get more messages. Idan kuma website kake so a yi visiting, mutane su shiga website ɗinka, za ka iya selecting wannan. To shine goal ɗinka. Idan page ɗin kake so a yi liking sosai, ka yi promoting page ɗin, gashi. Idan lead ne, wato kana so misali su mutane su interacting ko kai su wani gun a cikin misali like ko za ka yi wani event haka da sauransu, za ka yi target lead.
Idan kuma kira kake buƙata, shi ma in customers ne kana so customers ɗinka su riƙa kiran ka, shi ma haka. So sai ka zaɓi wanda kake so a cikin target ɗinka. Idan kuma ga kun managing shi kanshi shi ad ɗin, ya kake so ya yi managing da kuma kuɗin da suke maka. So mostly idan sun baka ad ɗin $5 nan, akwai yanayin yacce za ku gani. So wannan shine part 1 na bidiyon, saboda ba in tsaya ka bidiyon ya tsayi. So insha Allah zan ci gaba a part 2, sai mu ƙara yacce za ka yi shi kanshi setting na sponsor ad ɗin da sauransu. So sunana Sadiq Abdullahi daga nan Lamu Sadiq da kuma daga Northern Infotech. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.